Zai sa kaya na gidan da yake aiki, zai ɗauko.
Masoyiyata, kin kuwa san cewa a duk lokacin da kika ɓata rai kika martike fuskar ki tafi yin kyau?
Ba wani nan. Kai dai kawai baka damu da damuwa na ba ne ba.
Bai kamata ki faɗi haka ba. To yanzu ya kike son na yi ne? Ni ina ganin kamar in har da sabo ya kamata a ce mun saba da ƙorafin nan na mahaifinki. Duk da dai na san cewa baya da gurin da ya wuce ya ga na fito na aure ki, amma ya kamata a ce mun saba.
Ai da gaskiyarsa. Shekarar mu fa 6 muna soyayya. Zuwa yanzu kuma ai ya kamata a ce mun san abin da muke ciki.
Haka ne, amma dai ke da kanki kin san cewa ba laifina ba ne ba. Ni kaina bana da gurin da ya wuce na ga na aure ki. Abin da ya kawo tsaiko shine maganar ginin gidan nan. Gidan da nake son mu zauna shine ban ƙarasa ba har yanzu. Amma ki saurara kin gin kirs. Nan da ɗan wani lokaci ƙalilan zan ce maki na shirya komai.
To shikenan. Zan ci gaba da yi maka uzuri. Domin ni ma ba ni da burin da ya wuce in ga ranar da Allah zai cika mana burin mu wurin ganin mun kasance miji da mata.
Alhamdulillah. Haba ko ke fa har kin sa na ji daɗi a raina. Ai na fi son in ji kina mani zantukan da za su ƙarfafa mani gwiwa akan batun aurenki. To Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kin ga yanzu kin sa ni cikin farin ciki, zan tafi ina nishaɗi ina tunaninki.
A'a, ya kamata in fita.
Ni abin da nake ka gano abincin nan fa dududu fa in ya daɗe minti 5. Ka zauna ka ci.
Ba na ce ba zan ci ba. Ca ne zan je in leƙa mara lafiya ne. Kin san ɗan abba na nan kan nan.
Wai shi ɗan Abba a duniya shi baya wani ciwo sai ciwon kai?
Gashi da san sai ya shiga AC. Kawai lokaci dai Alhaji baya yana gindin AC ya tara kansa. Amma duk da haka ba su rabu da ciwo ba.
Allah ya sauwaƙe.
Zan je in duba shi.
To kaga Alhaji, kaga fa yau Lahadi ne. Ba ranar aiki ba ne. Don Allah ka dawo ka zauna cikin iyalanka Alhaji.
Daga wurin ɗan abba ba zan yi gaba ba. Nan zan dawo.
Shike.
Ba haka ma wani yare tana ciki ne har yanzu? Ba ta je makarantar ba?
Ta tafi.
Yawwa, to shike.
Ai da na leƙa na tarar kana waya.
Eh.
Sai kawai na bata kuɗin sai ta tafi.
Shi ke nan kin ga kin hutar shi ne.
A'a yau na hushe ce kai ka mayar min kai. Ai ranta ma nai fa.
Da Allah da annabi ku daina irin wannan.
To.
Ni da ke Allah ya ba mu wannan ir.
Da ya bani ya bai ce in ɗauki hakkinta na kuɗi in bata ba. Kai ya ɗorawa.
Hannu ɗaya ba zai wanke ba ya iya kyau.
Allah ya hore Alhaji, ka daina irin wannan, waɗanda ba su da shi su suke wannan.
Sai to ki haƙuri mana, an wuce gurin.
To shi ne magana.
To ki tsaya kina wani abin nan.
Za ka bani.
Kin ga ke je ka littafin da nake karatun nan. Ki ɗaga akwai kuɗi, ki ɗauki daidai naki wanda kika bata. Eh, to na sani.
Kai, yau na taɓa ɗaukar fiye da haka.
A a a ga nan zan dawo.
To kaga zan aje abincin fa. Ka fa dawo da wuri fa ka ci abincin nan.
Ki aji. To shi kenan shi ke.
Irin wanda kake so ne fa na sani shi sa na ma.
Ho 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 ho.
Ta.
Yarinyar guda nawa take? Eh, da za a zuwa mata ido ta fi ƙarfin mutane ne? Ha?
Kai da wa, malam ya kai da wa.
Ha? Haba, mutan gidan ne za su ɓata min rai. Yarinya a ce yaro yana zuwa gurin ta zance tsawon shekara 6 suna tare.
Eh. Zance?
Shi bai fito ba, eh mana, shi bai fito ba, shi bai daina zuwa ba. Na kuma na yi na ce da yarinyar nan ta dakatar da shi tunda yaudarar ta yake ba auren ta zai ba. Amma ta kasa, ita kuma uwarta ta goyon baya. Shi ne na fito ina masifa. Ha?
Har shekara 6.
Shekara 6.
Kalma guda biyu ce wa duk maganar duniya nan guda biyu ce.
To, ko a'a, to duk ba a samu ko ɗaya ba a ciki ba.
I. A. Abin da ya bi ban wannan ne kawai.
Ha.
Amma yana ta zuwa har shekara 6?
Shekara 6. Haba.
A kawa shi irinsu ne.
Haba.
Na gane su.
Haba.
Irinsu ne. Sai su yi watarar da yarinya har na arziki na mutunci na kirki ya zo. Yarinya sai a bushe mata kunni ba za ta ba za a aure ta.
Su ba su aure ta ba, ba su bar wani ya aure ta ba.
A kowa ya gansu.
Zan
Ɗaukan hoto suna ta harba shi ko ina.
To na san zan yi maganin abu. Na san yadda eh
Su ma ba ka ga in abubuwa yi maka yawa ba za ka iya maganin abu ba, ni nan in kawai zan iya maganin su.
banni ma da su, na san yadda in sun san wata ai ba san wata ba.
Ha?
Ai maganin shege sai dan banza. Na san yadda zan
Ai wannan yarinya kanta ta samu gidan mutunci, gidan da za a samu komai, inda za a nemi ba za a rasa ba.
eh, dama mana.
Amma in ka ce za ka kai yarinya haka nan ƙaho ka cuce ta.
To ai na ɗauka shi yaron da gamas, ashe yaron banza ne shi ma.
Bana oh, ya taɓa zuwa da babban riga?
A haka yake zuwa kullum suka sai ka ce ciyawa.
Kamar tsire za ka ci. Kamar tsire.
Eh, kullum haka yake zuwa.
A ba zai yiwu ba. To kaka, ka samu da za a yi?
Eh, a
Kai in ba za ka samu ci masa mutunci ba, ni nan zan maka kaca kaca.
To shikenan.
In ne maka kace kuma duk abin da muka gama zan zo in ganka mai magana.
To shikenan. Haka kawai za a tsaya a mai da ni sai ka ce wani dan iska?
Kafin ka leko ta gida.
To zan ba matsala.
Zo a dan shi wani abu da Ka riƙa haƙuri.
Ba matsala. Ba komai.
Ka haƙuri nawa.
Ba komai.
Eh, to madalla
sai na fito.
Yawwa.
Yawwa da me?
Ba barka da fitowa.
Ba gaisuwar ka nake nema ba. Kai wani irin mai shegen nacin tsiya ne ne? Ban hana ka zuwa ƙofar gidan nan ba ko kuwa? Saboda tsabar naci wato ka yaudare ta ni ma za ka yaudare ni ko?
Wallahi baba babu batun yaudara. Ina son Asiya, Asiya tana so na tsakani ga Allah.
Ni kuma ba na son ka. Ba za a baka kuma Hasiya ba, kuma kan ƙara ganin ka ƙofar gidan Hasiya.
Wallahi muna son junanmu, babu wani batun yaudara a
To idan dai kana son kanka da arziki kan ƙara ganin ka ƙofar gidan nan. Ka ji ko? Ko baka ji abin da na ce ma ba?
Yawwa. Asiya.
Ke? Au saboda tsabar naci da rashin jin magana irin taki sai da kika biyo shi, ban hana ki fitowa ba ma shine ina ma gurin saboda rashin kunya to koma gida.
Na ji daɗi da na
Ki koma na ce.
Haba baba. Haba baba. Asiya, kada ki tafi ki banni. Asiya. Asiya.
Shiga za kai? Ko gidanku ne nan?
Ba shiga zan yi ba.
Kar ta tafi ta baka ka faɗi ka mutanen in ka isa sarkin soyayya ko Laila Majanu ne kai. Ka faɗi anan ka mutu in ga ta ƙarshen soyayya.
Dan shi duk sai ya biya.
Gaskiya iya wallahi kiwo baba magana domin abin da yake gaba ɗaya baya dacewa, me yasa zai kori Khalil?
Baba ka yi haƙuri.
Ba zan haƙura ba, ba zan baka ita ba, ba yadda za a talaka ibawa talaka ɗansa, ba zai yiwu ba. Idan ina da matsala yaushe zan kawo kuka na haka sharan hawaye na kana talaka.
Baba kwata-kwata abin da ya kawo tsaikon magana auren nan wallahi gini na ne da ban ƙarasa ba.
Nan a kogo take ko kwarami take, nan gidan mahaifinta ne, ko faɗuwa ne na mutu gidan nan nata ne.
Ko ina nufin inda za mu zauna idan mun yi aure.
Dawa.
Da ni da Asiya.
Ba gurin nan.
Ke kina da mutunci kuwa? Mahaifinki kike faɗa nan kalaman akan wani saurayi? Ashe ba ki da kirki? Ki ringa jifan mahaifinki da mugun kalami? To ya kore shi. Ai ba auren ki zai ba, yaudarar ki ya zo dole ya kore shi. Shashashar banza, shashashar wofi, wacce biki san ciwon kanki ba. Muna ba ku tarbiya daidai bakin gwargwado, amma ku ne wa iyayenku rashin mutunci. Yanzu zamanin nan ma baka yi wa iyayenka ba ya ka karke da shi. Eh? Wallahi ki kiyanin ki yaki in ba haka ba duk ranar da kika kuma zuwa akan mahaifinki kika gaya mun wata magana, billahi zan ki sai ya ɓaci. Shige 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 shige.
Ko ba haka ba Buba? Buba. Buba.
Dan Allah ka ƙyale.
Ina ta magana.
Dan Allah, dan annaba ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni kawai in ji da abin da yake damuna. Ka fi son kullum in ta surutu, kullum in zama dan hayaniya. Shikenan kamar kanari, ba ni da wani abu sai surutu haya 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 haya. Wasu ma su ɗauka mutum bai da nutsuwa. Ka ƙyale ni in ji da abin da ya daman talaucin nan da ya dame ni na rayuwa.
Ni da nake tare da kai yau da kullum kakan zo ka taya ni zama wajen sana'a na ya kamata.
Na fi sati 3 ban riƙe kwandala ba. Kullum sai dai in je kanina in ya da daga kasuwa abin da ya ci ya rage ban wannan rayuwar ba za ta yiwu ba. Ko kuma wai a zo a ce wai sai ka leka tukunya ka tsamo nama. Allah ka raba mu da wannan abubuwan. Allah ka kiyashe mu dai har sai ne wannan abin zan yi kuɗi zan ɗaukaka. Allah ka kiyashe mu da ƴan juyayi. Allah ka raba mu da juyayi. Allah ka kiyashe mu.
Buba kana ji na?
Ina jin ka.
Shiga wannan halin ba. Duk abin da
To ai matsin ya kai matsi ne.
Buba ka ci gaba da fawwala wa Allah, Allah zai ma komi. In ka riƙe Allah, Allah zai maka komi, baka isa ka taɓe ba.
A je a riƙa ɗora ku a layin ƙarya, ana ɗora ku a layin ɓata, wai sai kai kaza za ka ɗaukaka. Ka bi Allah kawai, shine tsira. Kawai ka riƙe Allah, ka riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Mantawa ake da mutuwa.
Eh sai a zo a riƙa wai haka. Eh kaga. Ko ai haka. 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 Ko si wani haka. In Allah ya yarda ba zan juya ba don in samu kuɗi. Garan mutu da talauci na don waiga ƴan leƙa tukunya tsamo nama. Allah ka kiyaye ka raba mu da talauci, ko sai na shafa mai ne fayas gaddi da mai.
Ai wannan kai haka ka raina halittar da Allah Buba kwantar da hankalinka.
gaddi ya fari sal. Kai ba mace ba, kai ba komai ba, ka ɗashe.
Ga kankana sha.
Ka ɗashe, namiji ya ɗashe. Allah ka raba mu da fes.
Ka je ana fassara ka ana cewa dan uhun.
Ko sai an yi hehe. Ko a yi
Allah ya tsare. Ko a ce ka je kai kaɗai. Allah raba mu da
Wai kar ka zo da abokanka, ka zo kai kaɗai. To in an zo ni kaɗai mai zan ma munafikin Allah ta'ala. In zo ni.